A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu mara kyau, mara daɗi da ya faru, wanda na ga jaridar Aminiya sun saki hoton, kuma na ga ya kamata a ce na yi magana a kai, kasancewar wannan tana ɗaya daga cikin matsalolin da wato suka addabi al'umma, musamman a irin wannan yanayin da muke cikin matsi. Wasu hotuna ne suka saki inda suka nuna gidan wani mutum a jihar Abuja wanda ya fuskanci ƙalubale na gidan haya, inda mai gida ya zo ya karya ƙyauren ƙofar gidan, ya cire masa ƙofar gida, wataƙila saboda an bashi notice, lokaci yayi bai tashi ba, ko dai wani abu na saɓanin fahimta. Kamar yadda kuke gani cikin wannan hoto, nan gidan mutumin ne, gashi nan an ɓare ƙofa ɗin, kuma ga mutane nan a tsaitsaye. Wala Allah wasu ne suka je suka ga irin wannan cin zarafi da aka yi, suka kuma ɗauki hoton wannan gida. To wannan ba baƙon abu bane daga cikin abubuwan da suke wakana a wannan ƙasa tamu na cin zarafi da cin mutunci. Duk da yake ba iya Najeriya ba, ɗabi'a ce ta kusan, wato ɗabi'a ce za mu iya cewa ta kusan mutane a faɗin duniya. Ana samun mutane masu haƙuri, ana samun mutane marasa haƙuri. To kowa na da irin ƙaddararsa da irin jarrabawarsa a rayuwa. Wani sai kaga irin wannan ya faru da shi, ya kuma faru har abin ya zame masa jiki. Wani kuma daga irin wannan ne idan ya zuciya ya fusata, sai ya fara kuma tattali, ƙarshe sai ya mallaki gidan kansa. Wani kuma tasa ƙaddarar daga irin wannan ne ma yake zama sanadiyar ya zama ya mallaki nashi. Ba zan manta ba, wasu shekaru da dama akwai wani bawan Allah wanda yake ɗan Shi'a ne, yana zaune a gidan haya. Aka zo aka mai gida ya bashi notice na ya tashi, lokaci yayi bai tashi ba. Irin yanda dai kuka san al'ada, idan mutum ya cinye notice ɗinsa bai tashi ba, mutane da yawa za ga ba ma su fiye bin mataki na shari'a ba, kasancewar shari'a ba mahaukaciya ba ce. In an je kotu, kotu za ta yi hukunci ne na adalci ga shi wannan ɗan haya ɗin. Za ta iya ƙara masa, ta ce nema, in bai samu ba ta iya ƙara masa gwargwadon yanda kotu take gani za ta iya yi masa. Ƙarshe idan bai cika alƙawari ba, tana iya rufe gidan ko ta ɗauki matakin da ta ga ya dace. To da yawa masu gidajen haya ba sa iya haƙuri wajen bin matakan da kotu ta tanada, shi yasa suke ɗaukar doka a hannu ta hanyar wato wulaƙanci da tozarta wannan ɗan haya. Waɗanda nake baku labari, wannan ɗan Shi'a, ya lokaci yayi, notice ya ƙare, bai tashi ba saboda wataƙila ba shi da kuɗin da zai samu wani gida. Daga ƙarshe ta bayi ga mai wannan gida ya zo ya yi masa irin wannan. The same yanda kuka ga wannan, shi ma haka aka yi masa, aka ɓalle ƙofa ɗin. Abin tausayi, sai samu wani ƙyalle, wato kamar labule haka, ya ɗaura a jikin ƙofar gidan ta yadda ba za a riƙa hangen cikin gidansa ba. To yayin da mai gidan ya ga haka, sai ya sa ya turo yara suka cire wannan labule. In an maida wani sai su ƙara zuwa, sai a ƙara zuwa a cire. Hakan ta sa ƙarshe wannan bawan Allah ya haƙura ya bar ƙofar a haka. Ta yadda duk sanda za ka gifta kana hango matansa a cikin gida suna kai komo. Hakan ya tashi hankalin mutane sosai da sosai, har wani bawan Allah ya ji labari ya tausaya masa, ya bashi kyautar gida sukutum ta dalilin wannan izgili da aka masa. Gidan kuma ya mafi wanda yake haya kyau da tsada, gurin ma da ya bashi ya fi gurin da yake haya daraja. To kaga shi wannan ƙaddararsa ta zo masa da alkhairi, wani kuma sai kaga irin wannan ɗin tana ta maimaituwa a kansa, jarrabawa ce kan jarrabawa. To da farko zan so masu gidajen haya su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, su san cewa ita shi lamari na haya wani abu ne wanda mutum ɗaya baya haya. Ba zai yiwu mutum ya gina gida ya haya akan kansa, gidansa ne kuma ya biya haya ya shiga ba. Dole yana buƙatar ɗan haya wanda zai zo ya bashi kuɗi ya shiga wannan gidan. Wataƙila dalilin da yasa ya sa ɗan haya, ko dai gidajen nasa biyu ne, yana cikin ɗaya, ɗayan kuma ba zai samu damar ya shiga, ma'ana ba zai rabu biyu yana nan yana can ba, sai ya ba da haya. Kaga nan kusan taimakon juna suka yi da ɗan hayan. Shi ya taimake shi wajen wato bashi wajen zama, shi ma ya taimaka masa wajen bashi waɗannan kuɗaɗe tare da raya masa wajen. Domin gida idan ba mutum a ciki yakan mutu ne. To kaga bai dace a ce an yi taimakekeniya irin wannan ko an yi ƙullaceceniya ta ciniki irin wannan dan an samu wata zamiya ko wani kuskure ko wata gajiyawa ta wato arziki ga wanda yake wannan gidan haya ta kai ga tozarta ko tozarta ɗan adam ko cin mutuncinsa ba. Ko kuma ya zama na ma gidansa ɗaya tal kenan, wannan gidan ake masa haya, shi ma kuma yana yin wata hayar. To kaga idan haka ne, bai kamata ya wulaƙanta wani ba dan yana gidansa. Me yasa bai zauna a ainihin wato ko gidan nasa ba, ya ba da haya ya zauna a gidan haya? Domin haka takan faru, sai ya zamana yana yin haka ne.
Domin gidan da ya gina ɗin zai karɓi waɗannan kuɗaɗe, shi kuma ya kama mai sauƙi wanda bai kai nashi tsada ba ya riƙa biya don ya riƙa samun wato wasu kuɗaɗe da zai iya sarrafawa a rayuwa. Ko kuma dan gurin da ya gina gidan guri ne wanda yake ba zai iya zama a wannan lokacin a wannan yanayin ba, ko don kasancewar ya tafi baƙunta wani waje, yana wata sana'a ko aiki ya kai shi wani waje, garin da gidansa yake kuma dole a sa wani. To haka duk waɗannan idan mutum ya duba zai ga cewa wasu abubuwa ne waɗanda bai dace a ce mutum ya wulaƙanta ɗan adam ba. Kamata ya ka mutunta mutum, ka girmama shi. Wajibi ne masu gidajen haya su sani cewa komai yana da farko, yana da ƙarshe. Wani zai fara da haya, ƙarshe ya mallaki gidan kansa, wani kuma zai fara da gidan kansa, ƙarshe ya ƙare a haya. Na san mutane da yawa ba za su ƙirgu ba waɗanda sun mallaki gidaje ba gida ba, sun mallaki gidaje daga ƙarshe suka dawo gidan haya ya gagare su. Akwai wani ɗan uwa da yake bani labarin wani yayansa wanda mai kuɗi ne sosai, yana da arziki, ya mallaki gidaje aƙalla guda 10. Yana da motoci da ake masa haya da babura, yana da abubuwa dai na samun kuɗi. Yayin da karayar arziki ta same shi, sai da aka waye gari gidan da zai zauna sai da aka bashi aro. Aka ce ya zauna zuwa lokacin da Allah zai sa ya samu nashi. Bayan wani lokaci wanda ya bashi gidan ya rasu. ‘Ya'ya magada suka matsa, sai da aka matsa masa akan ya tashi, da ƙyar aka samu suka yadda ya ci gaba da yin haya, ya riƙa biyan haya a gida. To kaga wannan wani abu ne wanda Allah zai iya yi wa kowa. Ba wanda ya gagari Ubangiji Subhanahu Wataala ya jarrabe shi, jiya da akwai, gobe babu. Saboda yawa mukan ji labarai masu ban mamaki, wani ya wulaƙanta wani a gidan haya yau, gobe kuma rayuwa ta juya, shi kuma ya dawo yana yin haya a gidansa. To kaga bai dace ba. Haka a manyan masu kuɗi a ƙasar nan, ba ambatan suna, mun san wasu waɗanda muka ji labarin har rufin gidansu an je an kwaye, ba ma cire ƙofa ba, an kwaye gidan, an rufe rufin gida. Ƙarshe kuma suka yi arzikin da ba gida ba, in gari guda ake siya za su siya garin gabaki ɗaya. To kaga kenan kuskure ne abin duniya ya rufe maka ido ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi, don baka san irin darajarsa a wajen Allah ba, baka san kuma wani irin arziki Allah ya rubuta masa ba. Ta yiwu a yanzu ka fi shi arziki, gobe zai fi ka. Ta iya yiwuwa ma ya fi ka arzikin ko a yau ɗin da goben, sani ne ba kai ba, domin ba wai tsiya ce take sa wani ya haya ba, wani larura ce ta baƙunta, wani kuma aiki ne ya kawo shi. Sannan ta iya yiwuwa wani yau ka fi shi kuɗi a wannan duniyar, to amma kuma shi kuma ya fi ka tsawon kwana. Ba mamaki kai naka arzikin gaba ɗaya, duk abin da kake ganin kana taƙama ka samu, gaba ɗaya rayuwarka cikin wasu 'yan shekaru ne taƙaitattu. Ta iya yiwuwa shi kuma an rubuta masa gomomin shekaru, zai rayu sama da shekara 70, 80 bayan wannan rayuwa da kuke tare da shi a duniya. To kaga kai ka cinye arzikin ka, wataƙila duka shekara 5 za ka ƙara a duniya, an tuttuɗo ma arzikin ka za ka cinye. Shi kuma nasa an rarraba masa shine cikin shekaru 70, 80 zai ci su, zai ci wannan arziki. To kaga kenan hakan baka da aka yi da yawa ba yana nufin ka fi shi arziki ba, a'a, kwanakinka ne ba su kai nashi tsayi ba. Shi nasa suna da tsayi, sai aka baka naka gaba ɗaya ka haɗa ka cinye kafin a domin lokacin ka ba a nesa yake ba. Amma shi tunda lokacinsa a nesa yake, sai ake raba masa arzikinsa, wato ko da daban-daban ake raba masa shi daki-daki har zuwa lokacin da ajalinsa zai zo. Ta iya yiwuwa haka ne. Kaga kenan bai dace a ce ka wulaƙanta mutum ba, domin duk abin da ka tara a wannan duniyar dole za ka mutu ka bar shi. Kuma in ka mutu ka bar shi ba zai ma amfani a kabari ba, sai abin da kai na alkhairi da kyautatawa ga al'ummar musulmai. Haka su ma mutanen unguwa a wani lokacin aka ce ga wani mutum yana haya a waje, sai ka ga suna masa kallon wato ƙasƙanci, tare da cewa ta iya yiwuwa wannan wanda yake yin haya ɗin sun san yana da arziki, ko kuma shi kansa gidan da yake haya ɗin wataƙila kuɗin da yake biya kuɗin da za su sayi gidan wani ne a unguwar. Iya kuɗin da zai biya a shekara, ba mamaki in wani zai ɗaga gidansa zai sayar, kuɗin shekara ɗin sun isa su siyi wannan gida. Zan ba ku misali, akwai hayar da mutum zai, za ka ga wani ya je yana haya a guri yana biyan miliyan 1, miliyan 2, duk ana irin wannan hayar. To kaga a cikin gidaje kuma akwai gidan da kuɗinsa bai kai miliyan 1 ba, musamman a wurin da suke ƙauyuka ne. Akwai gidan da bai kai miliyan 2 ba. To kaga wanda yake hayar miliyan 2 yake biyan miliyan 2 haya a guri, kai kuma kana da gidan da bai fi miliyan 2 ba ko a miliyan 1.5 ba misali. Kaga baka da wata dama da zaka iya ɗaga masa kai, domin kana gani ka san ya fi ka matsayi da daraja, wani dalili ne yasa ya zo ke wannan haya. To amma duk da haka wasu mutane zaka ga galibi idan aka ce ga wani yana haya a waje, zai riƙa fuskantar raini da izgili da gori da dai abubuwa makamantan haka, wani kuma ma ya riƙa fuskantar ɓatanci gare shi ko ga zuriyarsa. Akwai wani kilif da yake yawo a kwanakin baya na Sheikh Umar Sani Fagge hafizahullah, inda aka yi masa tambaya game da wato ko ɗan haya, sai yi magana akan, wato aka yi magana akan yaron ɗan haya ɗin baya ji ko wani abu da makamancin haka. Malam da ya tashi magana sai ya magana akan haƙƙin maƙwabtaka bata taƙaita a lokacin da mutum yake zaune a waje ba, har bayan ya bar wajen, to wannan haƙƙi na nan na maƙwabtaka, kasancewar an zauna lafiya ko da ku a ce ya tashi daga wajen.
Da yake harkar maƙautaka ake yi, ta malam, gashi shi gida akwai gidan haya, akwai kuma gidajen da ba na haya ba. Shi gidajen haya, wannan ya shiga, wannan ya tashi. Ta riga ta malam, sai aka yi rashin sa'a, sai wani ya zo ya shigo, sai ya zo da yaro maraji. Ta malam, yanzu ya za a yi da wannan yaron?
To ai shi ita maƙotakar magana ce da ita a rufe, akwai husnul ahadi. To yanzu husnul ahadi shine idan an zauna an yi maƙotakar, ko da maƙotan sun tashi sun koma wani gurin, wannan haƙƙin yana nan, ba a tafiya a rabu da shi. Wannan zumuncin yana nan, dole a ci gaba da yinsa. In abu ya same su a je, in ya samu nan sai sun zo. Haka ake. Wannan duk kaga a nan yanzu akwai wannan husnul ahadin ne yana ciki. To su ma maƙota, idan mutum ya zauna, in ya tashi ko ina ya tafi, akwai wannan, shi zai kula, su za su kula. Amma in ya zo da ɗa wanda yake gagararre, to haɗuwa za a taimake shi. Ai farko dai a dinga addu'a. Na biyu kuma mutan unguwa an zama a dunkule suke, ba zai iya keta su ba. Amma in za a yi rayuwar munafunci, a zo a tare a ƙullo wa yaron yadda za a hana shi cutar mutane, a kuma nusar da mahaifinsa bai kamata ya bar ɗansa yana cutar jama'a ba, domin a ta ba abu ne da zai kyau ba. To in aka zo aka tattauna, an wani makocin zai zara jiki ya zuga ubansa, to abu ya lalace. Kuma yanzu irin abin da yake faruwa kenan, in ya zuga shi, shi ko sai ya zubu, sai ga mutum ya daina zuwa sallah asuba, dan makoci yana yawo da makami na ne ya cuce shi, amma wani makocin da ya je shirya wannan. To wannan shine abin da ba za a yi ba, sai mun zama bakin makota ɗaya, gyara ake so, ba cutatarwa za a yi ba. To wannan shi ake yi, amma a yi haƙuri da shi kuma a roƙi Allah ya gyara masa ɗansa.
Ka ji gaskiya daga bakin malamai. Da haka jama'a sai a kiyaye, ya zama da muna da kyawun mu'amala da duk wanda muka yi mu'amala da shi, sawa'un wata cinikayya ce ko wani alkawari ya kulle tsakaninmu da shi, ko kuma zamantakewa ce ta haɗa mu waje guda. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin masu kyautatawa zahirin wa batinan. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.